Je? الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, 'yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na A Faro Daga Tushe, inda muke karatu littafin Arba'una Hadith, karatu na masu farawa, kuma karatu da muke a wannan kafar ta Facebook da kuma Instagram da kuma wasu kafafe da zai shiga bayan haka da yardar Allah. Karatu da muke da manufar mu miƙa bayanan wa'annan hadisan guda 42 na Imamu Nawawi da kuma guda takwas wanda Ibn Rajab al-Hanbali ya ƙara ga jama'a wanda suke farawa da ma wanda bai taɓa zuwa makaranta ba. Watan karatu ne wanda ba mu ambaton saɓanin malamai, ba mu shiga cikin wasu abubuwa wanda yake na wanda dama ya daɗe yana yi ne. Karatu ne na masu farawa da muke fata a fahimci saƙon da a cikin wa'annan hadisan. Wannan shine shiri na 21. Jiya a shiri na 20 mun tsaya a hadisi na 40. Yau kuma za mu tashi hadisi na 41. Imamu Nawawi ya ce, الحديث 41، hadithi na 41. Kun ga an ce arba'un hadis kuma an kawo hadisi 41, wata an wuce 40 ma, mun wuce 40. Zan yi bayani zuwa anjima. Imam Nawawi ya ce, عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما. An karɓo daga Abi Muhammad, wannan kowa ya san wannan alkunya. A baya wani ya wuto mu Abu Muhammad shi ma, Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib. Yanzu kuma ga wani Abu Muhammad, عن أبي محمد عبد الله بن عمرو بن العاص. Shi wannan suna ne Abdullahi bin Amr bin al-As. Sai ya ce radiyallahu anhuma, domin su biyu sahabbai ne. Abdullahi sahabi ne, sannan Amr bin al-As sahabi ne. Dukkanin sahabbai ne wanda suka musulunta, suka kyautata musuluncin su. Yana cikin, Abdullahi na cikin abadila na sahabban manzon Allah ƙanana, wanda yake Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas da Abdullahi bin Amr bin al-As, wanda yake ƙananan sahabbai ne, suna cikin masu rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa'annan za mu fahimci cewa su Imamun Nawawi da duk malamai magabata sun fahimci cewa Amr bin al-As da ɗan ɗan shi Abdullahi sahabbai ne managarta da suka kyautata musuluncin su. A samu wani daga baya yana zagin wani sahabi ko irin Amr bin al-As ko waye, ya nuna ya kauce daga hanya ta magabata irin su Imamun Nawawi da da yawa cikin malaman hadisi magabata wanda suka gabata. Kuma ƙarshen wani al'umma ba za ta zo da wani abu ba mai alkhairi wanda ya saba ma wanda farkon wani al'ummar ta zo da shi. Yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi ya rawaito mana hadisi, cikin ƙananan sahabbai ne. Abdullahi nan mun ba da labarin shi lokacin da muka yi karatun sifatu salatin nabi, yana da ƙoƙarin ibada sosai, yake da ƙoƙarin ibada. Da ya aure mata sai kasance kullum azumi yake, sannan ko wani dare ƙiyamun laili yake. Akan shi Annabi ya faɗi cewa ba a azumin kullum. Watan cikin falalar wannan sahabin, saboda shi kullum azumi yake, da aka je da Annabi sai Annabi ya hana shi, inda matarka tana da haƙƙi gare ka, ba zai yi a ce kullum kana azumi ba. Da an gama isha'i ƙiyamun laili yake farawa sai sallar asuba. Baba ne ya je gidan ya tambayi mata, ya mijinki? Ta ce ga yadda mijina yake. Ya gane akwai matsala, shi da ke dattijo ne mai manyan shekaru ne, yana gane wannan matsala ce ba ci gaba ba ne. Ya je kai ƙara inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka haɗu, Annabi ya yi ta matsa mai cewa ya dinga azumi uku ya isa kowane wata. Ya ce, Annabi na ina jin ƙarfi, ina jin fiye da haka. Ya ce, to ka dinga biyar. Ya ce, inni ajidu biya quwwa, ina jin ƙarfi. Ya ce, ka dinga bakwai. Ya ce, inni utiqu akthara min dhalik. Ya yi ta tafiya har Annabi ya ce, ka dinga azumi yau ka sha ruwa gobe. Ya ce, inni utiqu akthara min dhalika ya Rasulullah, ina iya fiye da in yi azumi yau in sha ruwa gobe. Sai Annabi ya ce, la akthara min dhalika, babu abin da ya fi wannan. Daga ƙarshe ya yi dogon rayuwa.
Sai ce na so a ce na ɗauki wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, na dinga azumi yadda ya ce min uku kowane yini, in dinga uku kowane wata. Tayyib. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayanku ba zai yi imani ba, watan imanin ɗayanku ba zai cika ba, kamar dai muka faɗi a wancan lokacin da muka yi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi. Ko yanzu haka ne, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, sai son ran shi ya kasance shi ke biyan abin da ne zo da shi. Wannan hadisi babba ne, yana cikin manya-manya, don shi ma ya kawo shi wajen ƙarshe cikin conclusion na littafin shi. Ɗayan ku imanin shi ba zai cika ba sai ya kasance son ran shi yana biyayya ga abin da ni zo da shi. Don haka duk abin da yake wannan kake so, ga wanda Annabi yake so, sai ka aje wanda kake so ka bi wanda Annabi yake so, sannan ɗaya ka zama mumini. Amma in ya kasance kana da son ranka daban, ga abin da Annabi ya zo da shi, kana ganin cewa nan kan an saba ka bi nan, to akwai matsala. In bisa san ya zo da ɗaga wando, sai ka ga cewa ya saba ma son ranka. Gara ya zan cewa ya saba ma son ranka ba ka yi, da ya kasance cewa ya saba ma son ranka kana yaƙi da shi, wannan ma ya fi matsala. Wani na yaƙi da masu ɗage wandonsu saboda me? Saboda wani ya saba ma son ran shi, shi yana ganin ba haka ya kamata a sa tufafi ba. Gemu yana cikin abin da Annabi ya zo da shi. Gara ya kasance cewa kana san sunna ne, ka san babban abu ne, amma Allah bai baka ikon yi, kana ta ƙoƙarin ka yi. Ba a kafa hujja da Allah bai bani yi abin ibada ba. Allah ba a kafa hujja da cewa Allah bai bani iko ba, ka dai samu yi ba, shedan ya fi ƙarfin ka, ka kasa aza gemu, amma ka ga gemu yana burge ka, ka san sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Da yanzu ya saba ma ranka, da haka zaka yi faɗa da shi, kana masu gemun nan, masu ɗagaggen wandon nan, kuma ɗagaggen wandon nan haka Annabi sassan ya ce a sa tufafi, ya ce duk abin da ya wuce ijin sau cikin tufafi yana wuta. Annabi ya ce tufafin mumini zuwa rabin kwabro, ba abin da ya wuce tsakanin da idon sau babu laifi, amma bayan idon sau, wa idon sau bai da wani rabo na tufafi. To kaga ya kasance cewa son ranka ya yi daidai da abin da Annabi ya zo, na nuna kana da imani. Zan son ranka ya saba ma abin da Annabi ya zo da shi, to wani na nuna fa akwai matsala imaninka, akwai matsala. Don haka sai ka yi. Don haka Allah ya ce ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ba zai yi ga mumini ba da mumina idan Allah da manzon shi suka yanke hukunci ya kasance suna da zaɓi da zaɓi. Wannan fa ya zo akan Zainab bintu Zainab ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura ma Zaid bin al-Haritha. Shi bawa ne Zaid bin al-Haritha, ita kuma ba Quraisha ce babba. Ƴan uwanta mata biyu sun auri manya-manya, ɗayan su ta aure, sun auri manya-manya cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo hijira, tana so ita ma ta samu babba cikin sahabbai ta aura cikin Quraishawa, ita ba Quraisha ce, uwar Annabi ce ma, suna da zumunta. Amma sai Annabi ya zaɓa mata bawa. Ya za a yi tana ba Quraisha ta auri bawa? Da ta nuna ko da suka nuna ba, sai Allah saukar da wannan ayat. Ai bai yiwuwa, son ranku dole sai ya bi na Annabi. Zaka inda Annabi yana nan yau ya ce maka ga matar da zaka aure, komi muninta, to son ranka sai ya kasance ya bi ta. Ce Annabi yake son aure ta, na ji na yi da'a. Inda Annabi na nan yau ya zaɓa miki miji, duk yadda baki son shi, komi talaucin ki, to dole sai ki bi. Shine ma bai yiwuwa ga mumini namiji ko mumini mace idan Allah da manzon shi suka yanke hukunci ya kasance yana da zaɓi akan abin da suka yanke. Ko da yaushe mu aje son ran mu, mu bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani movement ne ya zo da ƙasashen Turai wanda ke ganin cewa musulunci ya tauye haƙƙin ɗiya mace, wanda ke ganin musulunci ya tauye kaza kaza. Movement ɗin yayi mai daɗi don shi bai taɓa karanta addini ba ko bai zurfi ga karatu addini ba. Don haka wannan movement ɗin ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma zai yi bi wannan movement ɗin a yi ta magana, ana ta faɗin abin da bai dace ba. Kuma mafi yawa nan abubuwan da ke zuwa da ƙasashen Turawa abubuwa ne waɗanda suke zuwa da saba ma musulunci. Makasudin su kawai wasu shine don a saba ma addinin musulunci. Misali, akwai mutumin da na gani a Facebook lokacin da 'yan bandit, 'yan ta'adda suna ta kashe mutane a Katsina, suna ta kashe mutane a Sokoto da Zamfara, sai ya ga malamai ba su yi magana ba. Malamai yake so su yi magana su wa gwamnati jak kaza kaza ta su yi irin wannan zage-zagen. Sai ya fara zagi duk malamin da ya hau diro dan kaza kaza ya koma ce muna ga yadda za mu kaza, tunda sun kasa fitowa su wa gwamnati magana, sun kasa fitowa su yi kaza, sai ya yi zagi, ya zazzagi malamai. Bayan ya yi haka, akwai wasu malamai da suka fito daga baya sai suka wa gwamnati kaca-kaca, suka zagi gwamnati. To ya kamata ya ce aha, wa'annan su ne champions ina su, wa'annan sun kyauta, ai haka ya kamata, don me za a ƙyale gwamnati? Sai ya zawo bi ɗaya cikin su ya yi wani turanci ba daidai ba cikin da ya zagi gwamnati. Wata su malaman kawai yake son ya soka.
Hawahu, son rai ne ya saba ma duk abin da annabi ya zo da shi, har na a girman malamai. Ya zagi malamai cewa ba su fito suka soki gwamnati ba. Maimakon ya yaba musu, shi a nashi fahimta, tunda shi son ya kai wanda zai fito ya zagi gwamnati, yana ganin shine zagin gwamnati da wannan shine solution ga matsalar da ake ciki. To yanzu ga wasu malamai sun fito sun zagi gwamnati. To amma shi kuma ya yana cewa wannan yayi turanci, wai ya faɗi wata kalma ɗaya ya faɗi, kuma da Hausa malamin ke magana, sai kawo wata kalma ɗaya ta turanci, wai ba haka ake pronouncing ɗinta ba, sai ya laƙe mai yana ta dariya. Don Allah, haka ake pronouncing wannan kalimar? Kaga menene? Shi kawai attacking malaman yake so ya, da wanda ya zagi gwamnatin, da wanda bai zagi gwamnatin ba, da wanda ya yi mai yadda yake so, da wanda bai mai, kawai sai ya zage su. Mafi yawan movement ɗin da ke zuwa da ƙasashen Turai suna ɗauke da wannan saƙon. Mafi yawan ɗiyanmu da aka wanke ma ƙwaƙwale, yana ɗaya daga cikin maksudin yin wannan abin, yana ɗaya daga cikin maksudin hituwa da wannan karatun Arba'una Hadis, da muka fahimci cewa duk ƙwaƙwalwa ba ta zama empty, babu komai ciki. Ko dai a cika ta da hadisai, a cika ta da fahimtar musulunci, ko kuma a batta daga ƙasashen Turai a zo a cika ta, ta dinga yaƙi da, a sa mutum yana dinga yaƙi da mutane, yana dinga yaƙi da iyaye da kakanni, yana dinga yaƙi da addinin da ya taso ya iske ana ta yi, ba tare da cewa ya san yana yi ba, saboda an ga an lalata mai ƙwaƙwalwa. Baka duk son ranmu sai ya bi daidai da abin da annabi ya zo, sai mu huta. Duk abin da aka zo shi ka ce wai mi annabi ya ce a yi wannan, domin me? Domin yau ka karanta annabi ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi imani ba, hatta ya kuna hawahu, sai son ran shi ya kasance taba'an lima ji'tu bihi, yana biye abin da ni zo da shi. Akwai sahabban da ke sayan abinci su ci, su ce wallahi ba don yana mana daɗi ba, don ɗaya annabi na so ne, don haka yake mana daɗi, ba wai don mu muke ra'ayi ne ba. Amma mutum ya cewa annabi ya kaza, duk cikin imani ne irin wa'annan abubuwan. Duk abin da ke da alaka da annabi, kawai ka ji ka fi son Makka da Madina a bisa ga Paris da London. Ba saboda Paris da London, ba saboda Makka da Madina sun fi kyau ba ko sun fi wa, a'a, kawai an ce Makka da Madina ana magana annabi ne, inda aka haife da inda ya hijira. To ni kuma tunda Makka aka haifi annabi ya yi hijira, kuma Allah ya ce a je Makka, ya ji hijira zuwa Madina, Allah ya ce a je Makka a yi hajji, annabi sallallahu alaihi wasallam an je Madina nan masallaci ne yake ana zuwa, ni kan kawai na fi jin son Makka da Madina akan Paris da London. Kawai wannan na nuna wani imani gare ka. Don shi Allah ya ce dhalik wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Allah ya ce wannan kenan, duk wanda ya girmama alamomin Allah yana nuna takawa ce ta jin tsoro, yana da tsoron Allah. Ko ka ga Qur'ani ƙasa ka ɗauki, a Qur'ani ba a aje shi ƙasa. In kuma ka ga jarida ƙasa zaka iya barinta, watan ba rubutu ne ba a aje, Qur'ani kake ganin da girma. Kana da ɗakin ka, kana da Qur'ani, kana da littafin hadisi, kana da textbook, kana da jarida, sai zan duk Qur'ani zaka aza, kana jin Qur'ani yana da girma. To wannan ɗaya Allah ya ce yana nuna kana da takawa, kana da tsoron Allah. Kawai ya kasance ka fi, in ma sai ka sa hoton wani ɗaki a cikin wayan, ka ce hoton masallacin Annabi ne, hoton Ka'aba ne, ya fi ya kasance kai hoton Paris ne, hoton New York ne, hoton Liberty Statue ne. Kawai kasance kawai kana da alaka da abubuwan addini, kana son su, wannan yana nuna kana da imani. Dan hadisi ya ce la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi imani ba, hatta ya kuna hawahu, sai son rai ne ya kasance taba'an lima ji'tu bihi, yana bibiya abin da ni zo da shi. Wannan sauƙi ne. Mutane yau suna canza ra'ayinsu akan siyasa, son ransu. Da sun tsani wani, sai fatin su ya maja da shi, sai kawai son rai ne sai ya koma yana son abin da wancan ke so. Muna ta gani da yawa, mutum a Facebook zai taso yana ta zagin wani da wani da wani da wani da wani, yana ta yabon wani da wani da wani. Ran nan mai gida ne na siyasa sai ya koma fati kaza, sai ya koma wancan da yake suka, sai ya haɗe su ya ce su ne na ƙwarai, su ne komai da komai. Wannan da yake yabo sai ya koma yana suka tai. Kaga hawahu taba'an li wancan kenan, son rai ne ya kasance yana biyan wancan. To irin wannan ake so ka wa annabi, son ran kai na biya ga annabi. Wannan abin, wannan ɗage wandon waida da nake ta gani, kawai ustazai ke ɗage wando ba, ashe annabi ya ce a yi haka, annabi ke sa tufafi ne. To alhamdulillah, ni ina son wannan abin. Gemun nan ashe haka annabi yake, annabi gemu yake ya bari, kuma ya ce a bar gemu, to ni ina son wannan abin saboda kawai yana da alaka da annabi. To in kai haka kana da imani kenan. Sai Imam Nawawi ya ce hadithun hasanun, wannan hadisi ne mai kyawu, sahihun, kuma ingantacce. Rawainahu fi kitabil hujja, mun rawaito cikin kitabul hujja, wani littafi na ce ma Kitabul Hujja fi Tarikil Mahajja, littafi ne da wani babban malami ya ce ma Abul Fatih Nasar bin Ibrahim al-Maqdisi ash-Shafi'i ya rubuta. To ciki Imam Nawawi ya ruwaito wannan, ya ce bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Da haka wataran sai ya ruwaito daga Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah, Imam Muslim, Imam Ahmad, duk wannan sun wuto mu ya ruwaito su, Tabarani, Baihaqi duk ya ruwaito, Baihaqi duk ya ruwaito. Yanzu kuma ga ya zo mana cikin wani Kitabul Hujja ala Tarikil Mahajja na Abul Fatih Nasr bin Ibrahim al-Maqdisi ash-Shafi'i. Tayyib, sai mu je hadisi na gaba.
Imam Nawawi ya ce al-hadithu thani wal arba'un, hadisi na 42. An Anas ibn Malik an radiyallahu anhu, an karɓo daga Anas bin Malik, Allah ya yarda da shi, ɗaya daga cikin manyan sahabbai kenan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manya a falala amma ƙarami a shekaru, cikin ƙanana ƙanana a shekaru. Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, Anas shekarar shi 10, a mahaifiyar shi Ummu Sulaim ta ɗauke shi ta zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga ɗan ƙaramin Anas ne ya dinga yi maka hidima ya Rasulullah. Don haka Anas kamar ɗan manzon Allah ne, me aka kama tun cikin gidan tarbiyyar renon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Hadisai na cikin Bukhari, ba wai Anas Annabi ya san Anas ba, a'a, Anas ke cewa Annabi ya zo gidanmu aka yi sallah, aka yi sallah muna baya, mace tana gaba. Aka ce Annabi, Anas ya ce aka ɗauko wundi, tabarma, aka yayyafa mata ruwa, ta yi baki min ɗuli ma lubisa, saboda zaman da aka yi, aka shimfiɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Don haka Anas ɗan gidan Annabi, ɗan cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Annabi yana son mahaifiyar shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama Anas, Anas na girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana mai hidima a cikin gida, ɗan aikin gida ne. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce. Wannan shi ake cewa hadisul qudusi. Duk kun biyo mu a comment da nace a rubuta, an rubuta, kuma abu yayi kyau. Allah yake cewa yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya kai dan Adam, innaka ma da'autani, baka kira ni ba, wa rajautani, kai tsammani gare ni, ka sa tsammanin ka gare ni, gafartu laka ala ma kana minka, zan gafarta ma duk abin da ya kasance da gare ka na zunubai, wala ubali, ban damu ba, komai kai na zunubai, inda ka dawo ka gane cewa ni ka gafarta ma zunubai. Da tun rayuwarka an yi ta kayi ta shan giya haka kawo yanzu, an rayuwarka an yi ta duk kayi ta neman mata haka kawo yanzu, da rayuwarka duk an yi ta kayi ta neman maza ka kawo yanzu, da rayuwarka an yi ta kayi ta sata haka kawo yanzu, da rayuwarka an yi ta kayi ta zage-zage da cin mutuncin mutane har an kawo yanzu, da rayuwarka duk abin da kai, kai da rayuwarka kai dama Kirista kake cewa kai Allah uku ne har yanzu, kai da bautar gunki kake har yanzu, sai ka ji cewa kai ya kamata ka koma ga Allah ka nemi gafara tai, ka yi tsammanin zai gafarta mai. Sai Allah ya ce in kai haka gafartu laka, zan gafarta maka alama kana minka, ko menene ma ya kasance gare ka, wala ubali, ban damu da ko girma ne ba. Kamar yadda Allah ya ce, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kace ya ku bayina waɗanda kuka wuce iyaka wajen sabon Allah, kada ku yanke tsammani daga rahama Allah, Allah yana gafarta dukkanin zunubai. To shi irin wannan ne. An Allah ya ce cewa yabna Adam, ya kai dan Adam, law balagat dhunubuka anana sama'i, da zunubanka sun kai kololuwar sama, har zunubanka ne sun taka sun kai har kololuwar sama, thumma astaghfartani, sannan ka dawo ka neme ni gafara, gafartu laka, zan gafarta maka, ban damu ba. Wata Allah shine mai tsananin gafara. In zunubanmu sun kai kololuwar sama muka ce Allah ka gafarta muna, Allah zai gafarta muna. Yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da ka zo da mini ka haɗu da ni da cike da ƙasa na zunubanka, thumma laqitani la tushriku bi shay'an, sannan ka haɗu da ni baka shirka, baka haɗa komai da ni wajen bauta, baka shirka, baka zuwa wajen bokaye su baka wata laya mai surkulle ka sa, baka zuwa wajen yan bori, baka zuwa wajen waɗanda suke gaya maka cewa ga abin da za a yi gobe, ko ga wanda zai cin zaɓe, ko a ce ka kawo baka akuya a yanke, baka zuwa wajen wani kabari ka roƙe shi ya baka arziki ko ya baka lafiya ko ya baka duk wa'annan ba, baka shirka da Allah. Duk abin da ke haƙƙin Allah ne kana bashi shi kaɗai. Duk abin da aka ce ibada ne, bauta ne, ka maishe shi ga Allah shi kaɗai. Allah ya ce ataituka bi qurabiha maghfira, zan zo maka da cike da ƙasa na gafara. Ba dai cike da ƙasa ka zo min da zunubi ba. Wata a ce duk ƙasar duniyar nan, daga nan har China har America har ƙarshen duniya har bangon yamma, kowane inci biyu inda ƙafa ka ɗauka sai da ka tsaya ka saba ma Allah. Ran da ka saba ma Allah a bayan ƙasa za ka saba ma Allah, sai kasance nan ka tsaya ka yi sabon Allah, nan ka tuma, nan ka yi sabon Allah, ka tuma nan ka yi sabon Allah, duk ka gama da jihar ku, ka je jihar makwabtan ku, kowane waje ka gama, kowace local government ka bi taki taki taki, sai ka tsaya ka yi sabon Allah. Shine bi qurabil, cike da ƙasa, duk sabonka, duk zunubinka ne. In ka zo ka roki Allah, amma baka shirka da Allah, baka haɗa Allah da wani wajen bauta, ba a ganka wajen kabarin wani ba sai don ka yi mai addu'a, ka ziyarci makabarta, abu ne mai kyau zuwa ka ziyarci makabarta ka nemi Allah ya gafarta ma na ciki, kai ma ka samu lada, ya tuna maka da mutuwa. Amma ba ka je ka ce wani na zo a bani shanu, wani na zo a bani haihuwa, wani na zo a bani kaza. Wannan shine shirka da Allah, duk baka yin wannan.
Baka zuwa inda boka, baka zuwa, baka ɗauka haƙƙin Allah ka ba wani, baka a ce ka rancewa da wani shehi, baka wani abu wanda yake haƙƙin Allah ne ka ɗauka ka ba wanda ba Allah ba. Cikin tunaninmu, cikin abin da muke fata in Allah ya cika muna, muna fatan bayan mun gama wannan littafin za mu karanta da tauhidi, littafin tauhidi musamman, domin mutane su ga nau'ukan shirkar da Allah ce duk in baka yin su to ni zan gafarta maka, ban damu ba. Don haka wannan hadisin yana nuna mana muhimmancin bauta ma Allah da rashin yi mai shirka, cewa za a gafarta ma zunubanka. Kuma Allah ya faɗi haka cikin Qur'ani. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Allah baya gafarta ma wanda ya mai shirka, amma yana gafarta ma wanda bai abu zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. To wannan fa yana in ma ka haɗu da Allah baka tuba ba, in ka tuba duk zai yafe maka, amma in kan mutu baka tuba ba da zaɓin da kake yi, baka wa Allah shirka, to Allah zai iya gafarta maka. Allah zai iya gafarta maka, babu dole, amma Allah zai iya gafarta maka idan ka haɗu da shi baka shirka. Don haka akwai fa'ida ga wanda baya shirka, wanda shi bai da kowa ba sai Allah, bai da a bashi wani abu ya laƙa zai mai tsare mai gida ne ba. An ce maka ga wannan abun ka je ka binne a gidanka zai tsare ma, ka ce ina Allah, Allah baya kwana. Ka ce me amfanin Falaki da Nasi, ga wannan abin ka ɗaura shi a wuya ko ka ɗaura shi a waye zai dinga tsare ka. Sai ka ce wa tsare annabi da sahabbai. Sai ka ce kai wallahi baka yarda da duk wani abu da zai shiga tsakaninka da Allah ba, ba a kawo maka wani surkulle a ce wai ka laƙa a gidanka ko ka laƙa a motarka ko wani hoton wani abu ko hoton wani, a ce maka in kai zai maka magani, ka ce san babu, Allah ɗaya ka yarda da shi. To ko ka yi zunubai, in ka taimaka Allah baka taɓa shirka da Allah ba, Allah zai gafarta ma zunubanka. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan sahih. Imam Tirmidhi ya rawaito shi ya ce hadithun hasanun sahih. Minti nawa muke da shi saura? 10 ko? To bai mu karanta hadisi na gaba. In karanta hadisi na gaba, in akwai lokaci sai mu dawo mu ko mu fassara wa'annan hadisan duka. Tayyib, wannan shine ƙarshen wannan littafin na Imam Nawawi, hadisai 42. Dama an ce arba'una hadith, to hadisai 40 ne, to amma sai Imam Nawawi ya ƙara biyu. Dama in abu 42 ne ko 43 kana iya cewa 40, ba sai ka faɗi tsawon ba. In abu 10 ne kana iya cewa 10. In abu ya wuce 15 kana iya cewa 20. Watan kana ba da labari in ba cutar mutane za ka yi ba, wajen cuta ne kawai an baka 13,000 ka aje ka ce 10,000 ne, wannan baya halatta. Amma kana ba mutane labari kana cewa abin da ya kai 10,000 amma kuma 13,000 ne, to babu matsala ba in ba cutar mutane za ka yi ba. Watan shi ce ma ilga'ul ƙasar, akwai abin da ce ma jabrul kasri, abu na 19 sai ka ce 20 ne, duk babu damuwa. Don shi Imamu Nawawi ya rubuta hadisi 42 sai ce musu arba'una hadith, ba ce ithnaini wa arba'una hadith, hadisi 42 ba ga ce a kowa ya san wannan littafin suna littafin arba'una hadith, ashe hadisi 42 ne a ciki. Don haka duk wanda adda arba'una hadith na Imam Nawawi nan mun kawo ƙarshe. To amma bayan haka, bayan Imam Nawawi ya rasu, aka samu wani malami ya tashi ya ce mai Ibn Rajab al-Hanbali, sai karanta wannan littafin 42, hadisi 42, ya ce kai, wannan littafin ya haɗu, wannan hadisan 42 sun yi kyau sosai, sun burge ni. Akwai wasu hadisai takwas da nake gani in an haɗa da su suka cika 50, to duk an gama komai da komai. Sai kawo hadisai takwas, sai ce bari a haɗa da waɗannan su cike hadisai 50. Da haka yanzu mu abin da muke karatu 50 hadithan ne, amma dai suna ne arba'una hadith ne, su shi sunan da Imam Nawawi ya samai don shi ba a canza mai hadis suna ba, ba a canza mai suna ba, aka bar shi arba'una don wannan editing yayi da ƙari yayi. Tayyib, yanzu wannan hadisin za mu karanta shine na farko cikin waɗannan hadisan 40, da cikin haɗe wannan hadisan takwas da aka ƙara. Don haka yanzu mun gama karatu littafin arba'una hadith wanda Imam Nawawi ya kawo. To amma yanzu za mu shiga wani wasu takwas wanda a cikamakon 50 na Ibn Rajab. Wannan kenan. Abu na biyu, ka je da Imam Nawawi saboda ilmi ne da fahimta ta ya buɗa da hadisin tauhidi cewa innamal a'malu binniyat, ya rufe da hadisin tauhidi cewa an haɗu da Allah ba a yi mai shirka da komai zai gafarta ma zunubanka, domin ka san babu abin da ya muhimmancin tauhidi a rayuwa, babu abin da ya muhimmancin tauhidi a addini. Bari mu shiga wa'annan hadisan takwas. Yanzu hadisi na 43 za mu gama, za mu fara da haka. Wannan ba na Imam Nawawi ba ne, na Imam Bin Rajab ne. الحديث الثالث والأربعون، حديثي na 43. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya da Abdullahi da Abbas, ƙala sai ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, alhiqul fara'ida bi ahliha, ku riskar da gado ga masu shi. Fama abqatil fara'idu, duk abin da alfara'id, zan zo in bayani me ake cin fara'id, duk abin da gado ya bari na fara'id na cewa a ba wannan kaza da kaza, fali aula rajulin zakar, sai a ba namiji mafi kusanci.
Tayyib, wannan hadisi hadisin rabon gado ne. Kamar yadda gaya muku, wannan littafin zai sa ka kana da background, kana da halfiya, kana da foundation a dukkan komai na musulunci. Wato in ka iya wannan hadisan 50, to komai da ruwanka na musulunci akai, komai kalla kalla kana da general knowledge akai, ka san me yanzu ga ilimin gado ne za a koyar da kai. Wannan hadisin ilimin gado ya koyar da kai, amma wannan hadisin ɗaya ba zai isa ka tashi zuwa rabon gado ba. In ka ji an rasu unguwar ku ƙwanƙwasa ka ce nawa magadi ya bari a bawa ne kaza, a'a. Amma dai ya sa kana da wani ilmi na gado. Sai ce alhiqu, sai mu gama takwana. Sai ya ce akhrajahu fi sahihain, ya ce ko ce akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Imamu Ibn Rajab sai ce akhrajahu, shi bai ce rawahu ba, bai ce rawahu ba. In ma littafin kana da rawahu, to masu rubuta ne suka rubuta rawahu. Wato shi ka gane marubuta suna da style daban-daban. Imamu Nawawi bai taɓa ce muna akhrajahu ba, sai dai ce muna rawahu. Shi kuma Imamu bin Rajab yana amfani da rawahu, yana amfani da akhrajahu. Don haka sai na fara akhrajahu, watan Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Daga ce Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, daga ce Bukhari da Muslim suka fitar da shi, duk ma'ana ɗaya ne. Amma dai kowanne na nashi style na rubutu. Haka yanzu littafin mutum biyu ne. Mun gama na mutum na farko, ga mun ji style ɗin shi na cewa rawahu rawahu. Mun zo mutum na biyu, shi kuma Ibn Rajab cewa kai akhrajahu. Amma shi ma can gaba akwai hadisin da zai ce muna rawahu, don duk ma'anar su ɗaya. Akhrajahu watan ya fidda shi cikin littafin shi. Watan ka je cikin Sahih Bukhari ka buɗa, zaka ga wannan littafin. An ce rawahu, Bukhari ya ruwaito shi, shi ma ma'ana ɗaya ne. Ka je cikin Sahih Bukhari ka buɗa, za ka ga wannan hadisin. Ai me wannan hadisin ke nufi? Yace alhiqul fara'id bi ahliha, ku ba da alfara'id, abin ake da fara'id cikin littafin Allah. Allah ya faɗi waɗanda ake ba gado, ga kaso kaso da aka ba su. Yace wani ana ba shi rabi, wani ana ba shi kaza. Waɗannan abubuwan guda shidda ne kawai. Kaga na farkon su ana ba da rabi. Akwai wanda in an rasu sai a ce a bashi rabi, kamar an rasu an bar ɗiya mace ita ɗaya, rabi ake bata, babu ɗa namiji. Kamar in mata ta rasu tabban mijinta wanda yake ita bata taɓa haihuwa ba, rabi aka bashi. Akwai wanda aka ba rabi, yan uwa mata, yan uwa mace ɗaya rabi. To akwai wanda aka ba rabi. Akwai wanda aka ba thuluthani, 2 bisa 3, kamar wanda ya rasu ya bar ƴaƴa mata ɗaya babu namiji fiye da ɗaya, ana ba thuluthani. Yan uwa mata ana ba su thuluthani in su ɗaya ne, in ashaqqa ne su ɗaya ne, shaqiqat, in kuma li'abbat ne. Tayyib, akwai thuluthani, akwai 2 bisa 3. Akwai wanda musulunci ya ce in an rasu a ba su rabi, shine na farko. Akwai wanda musulunci ya ce in an rasu a ba su 2 bisa 3. Akwai wanda musulunci ya ce in an rasu a ba su 1 bisa 3, kamar yan uwa na wanda ake uwa aka hada da su in suka kasance fiye da ɗaya ne. Akwai wanda musulunci ya ce in an rasu a ba su 1 bisa 4, kamar miji idan matar tana da ɗa, ko kuma mata in miji bai da ɗa. Akwai wanda musulunci ya ce in an rasu a ba su 1 bisa 6, kamar uwa, kamar uba, a ce a ba su 1 bisa 6. Guda biyar muka faɗi. Akwai na shidda wanda musulunci ya ce an rasu a ba da 1 bisa 8, ita ce mata ko kuma mata da yawa idan mai gida yana da ɗaya. To gaba ɗaya babu wuce haka. Duk cikin musulunci babu wanda inda musulunci ya ce a ba wani 1 bisa 7, babu. A ba wani 1 bisa 10, babu inda aka ce, babu wanda in an rasu aka bashi 1 bisa 10. Da ku kiyaye wa'annan abubuwan guda shida. Duk wanda musulunci ya ce a ba, to cikin wa'annan ne, ko dai 1 bisa 2, rabi, ko 2 bisa 3, 2 over 3, ko kuma 1 bisa 3, 1 bisa 3, thuluthi, 1 over 3, wanda shi ake thuluthani, ko kuma rubu'i 1 bisa 4, ko kuma sudusi 1 bisa 6, ko kuma thumuni 1 bisa 8. Wannan su ne fara'id. Shi na nabi ce alhiqul fara'id bi ahliha. Wa'annan da Allah ya ce a ba 1 bisa 2 ko 1 bisa 3, to ku ba su abin su. Shi annabi sun san yake nufi ku ba su, shine alfara'id din, shi ake nufi wa'annan kason shidda: rabi, nisfi, thuluthani, thuluth, rubu, sudus da thumun. Wannan su ne guda shidda. Shine annabi sun sai ce to wanda duk Allah ya ce cikin su, in uwa ce Allah ya ce ku bata sudusi, ku bata. Lokacin da Allah ya ce ku bata thuluthul baqi, ku bata. In uba ne, lokacin da Allah ya ce a bashi sudusi, a bashi. In uwa ce, lokacin da Allah ya ce a bata nisfi, a bata. In suna da yawa wanda Allah ya ce a basu thuluthani, a basu. In diya ce da Allah ya ce a ba nisfi, a bata. In miji ne da Allah ya ce a ba nisfi ko rubu'i, ku bashi. In mata ce da Allah ya ce a ba rubu'i ko thumuni, ku bata. Shine hadisin ke nufi. To in abu ya rage fa, ga an ba kowa, wannan an bashi 1 bisa 2, wannan an bashi 1 bisa 3, wannan an bashi, ga dukiya ta rage, to wa za a ba ita yanzu annabi? Tunda ba rarrabawa ka a ce kowa ya ja nashi, a'a, cewa kai ɗauki kaza, kai ɗauki 1 bisa 3. Sai a samu mutane ne an rasu, sai aka ban mutum, sai ga wannan Allah ya ce a bashi 1 bisa 3, wannan Allah ya ce a bashi 1 bisa 2. To dan wanda ya rage ya za a yi da shi?
Sai Annabi sun ce fama baqiya, abin da ya rage, fali aula rajulin zakar, sai a ba namiji mafi kusanci. Sai a diba cikin maza mafi kusanci, wa ya fi kusanci a bashi. Zan ba ku misali. Sai Annabi ya ce rajul, rajul shine namiji. An ce rajul, zakar shine namiji. Namiji mai bambancin su? Hausa duk haɗewa take, kowa namiji ne. Kaga da Larabci akwai rajulun, akwai zakar. Da Turanci akwai man, akwai male. Zakar shine male, rajul shine man. Duk da aka ce man ko aka ce rajul, to ka zan namiji wanda gagagagagam. An ce zakar, kawai ya kasance kai ba mace kake ba, inda kake fitsari daban yake da na mace, kawai shine. Don haka komi zaman ka, ko da namiji, an ce namiji shine wanda kawai ya kai, kai kuma komi zaman ka rago, komi zaman ka salalle, in dai ba al'auran mace gare ka ba, sunan ka zakar. Don shi an tashi cika form ba a cewa man, woman, sai dai a ce male or female. Don haka kai wannan zaman ka male ko female ba wani abu ne, amma zaman ka man, zaman ka rajul shine. Sai Annabi ya haɗe su ya ce rajulin zakar. Namiji, namijin dai aka sai ƙara ce maka namijin dai aka nuhi wanda ke da abin fitsari daban na mace, ba wai ana nuhin namijin duniya ba. Hausawa sai dai su ce wannan na farko namijin duniya. An ce man yana nufin namijin duniya, ya an ce male yana nufin namiji, ya an ce rajul yana nufin namijin duniya, ya an ce zakar yana nufin namiji. Bai in ba da misali, mun ce Annabi sansan ya ce wa'annan a basuwa, abin da ya rage sai a baya. Yanzu misali, wai mu gani wani misali za mu buga. Misali mutum ne ya rasu, sai ya bar ɗiya ta mace da babanai. Mu ce ya bar ɗiya ta mace da mata tai da babanai. Ɗiya mace da mata tai da babanai. Sai mu ce ɗiya mace Allah ya ce a bata rabi. Don haka sai a raba dukiya. Ya bar naira, ya bar ko nawa ya bari, sai a ce in 10,000 ya bari, sai a ce a bata 5,000. In 100,000 ya bari, a ce a bata 50,000. In miliyan 1 ya bari, a ce a bata rabin miliyan, 500,000. Ya ban mata tai, tun da yana da ɗiya mata ta ɗauki 1 bisa 8, sai a kasa abin da ya bari 1 bisa 8, sai a ba mata tai. To abin da ya rage fa sai a ba babanai, shine namiji mafi kusanci. Kaga sai an ba namiji abin da ya saura. Ɗayi bayan kuma ba da misali. Don haka a ce 8,000 ne mutum ya rasu ya bari. Ko da mutum ya rasu ya bar 8,000, sai ya bar mata tai, sai ya bar ɗiya tai, sai ya bar babanai, su ɗaya ya bari. Sai mu ce ɗiya tai tana da rabi, don haka a bata 4,000. Mata tai tana da 1 bisa 8, don haka a bata naira 1,000. Tunda 8,000 ne, za a kasa takwas dukiya a basuwa. Saura 3,000 ya za a yi da su? Sai a ce a ba babanai. Kun ga ba wannan ya nuna fifita maza ba ne. Ga yanzu mace ta fi namiji. Ɗiyar 4,000 ta samu, amma baban nawa ya samu? 3,000 ya samu. Bayan kuma ba ku misalin ta. Mutum ne ya rasu, sai ya bar mata tai, sai ya bar mata tai, sai ya bar ƴar uwa tai, sai ya bar babanai, sai ya bar ɗanai. In aka yi haka ya za a yi? Sai a ce mata tai a bata 1 bisa 8, an fidda ita, saura kashi 7. Sai a dawo a ce mun ce baba ne, sai a dawo a ce ya bar baba ne, sai a ce baba ne a bashi 1 bisa 6, shi kenan ya tafi. Ƴar uwa tai mace ba ta gado tun daga baban kuma ga ɗan. Ɗa sai a ce ya kwashe saura. Yanzu ba za a ce baba ya kwashe saura ba. Yadda nake so gane wannan, ga baba ne ga ɗanai, to amma ɗanai ya fi kusa da shi bisa ga baba ne. Don haka ɗanai shine Annabi ya ce fa'aula rajulin zakar, namiji wanda ya fi kusanci. Don haka mutum ne ya rasu, in kuma ba da misali, mutum ne ya rasu sai ya bar mata tai, mata tai ɗaya ya bari, ya bar mata tai, sai ya bar mama tai, sai ya bar ɗan uwa ne suke uwa ɗai uba ɗai, sai ya bar ɗan uwa ne da suke uba ɗai ɗai, ba uwa ɗaya uba ɗaya ba. In an zo wa za a ba? Sai a ba saura, a ba ɗan uwa ne suke uwa ɗaya uba ɗaya. Aga ɗan uwa ne wanda suke uba ɗaya, sai a ce to wanda ake uwa ɗaya uba ɗaya ya fi kusa bisa ga wanda ake uba ɗaya. To haka yake so mutane su fahimta, shine fa aula rajulin zakar, namiji wanda ya fi kusanci. In ga uba ga ƴan uwa, in ga uba ga ɗa, to ɗa aka ba saura, ba uban sai dai a bashi haƙƙi ne wanda aka ce a bashi, saura sai a kwashe a ba ɗan namiji. In kuma ga uba ga ƴan uwa, to uban aka ba, ba a ba ƴan uwan, don uba ya fi, kowa ya fi son baba ne bisa yake son ɗan uwa ne. Haka ne, babanka ya fi kusa da kai, saboda shi ɗan uwan naka ai ba ku haɗa komai sai kun kai wajen baban. In kana son alaƙa ku da shi ɗanka, ba ku haɗa ba da baban kuka haɗa ba, ɗanka da gare ka ya fito, yadda babanka yake saman ka, ɗanka ƙasan ka yake. Amma ɗan uwanka In kana son alaƙa ku da shi, sai an koma inda baban, sannan a koma jawowa inda shike. Wata inda ba da baban ba, ko kuma sai an koma inda mamat. Haka sai an yi wani tafiya, an yi wani roundabout, sannan a kawo gare shi. Amma shi baban directly da gare shi ka fito. To wannan dai hadisin abin da yake nunawa, gado waɗanda Allah ya ce a ba rabi a ba su, wanda Allah ya ce yanzu abin da nake so a kan karatunmu na masu farawa ne, ya zan kun san cewa abubuwan da fara'id waɗanda ake ba su a shidda ne kawai, da nisfi, da thuluthani, da thuluthi, da rubu'i, da sudusi, da thumuni. Wannan su ne shidda, wannan su ne fara'id. Baka taɓa jin an rasu musulunci ya ce a ba wani 1 bisa 7 ko 1 bisa 10 ko 1 bisa 20 ko ɗaya bisa, babu wannan musulunci. Ko dai a ce a bashi 1 bisa 2, ko a ce a bashi 2 bisa 3, ko a ce a bashi 1 bisa 3, ko a ce a bashi 1 bisa 4, ko a ce a bashi 1 bisa 6, babu 1 bisa 5, ko a ce a bashi 1 bisa 8, babu 1 bisa 7. In ka gane waɗannan su ne fara'id. To an ka rasu kowa aka bashi, wanda ya rage sai a ba namiji mafi kusa. Don haka in ga ɗan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ga ɗan uwanka da kuke uba ɗaya, sai a ba ɗan uwa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya. In ga baba ga ɗa, sai a ba ɗa, domin ɗa ya fi. Kuma wannan kowa ya sani cewa ni wallahi na son babana, ƙarya ka kai. Babu wanda kowa ya fi son kuɗin da kake kashe ma 'ya'yanka ba ka kashe ma iyayenka haka. Kawai ka diba gani, kowa kuɗi ne da yake kashe ma iyayen in za a je Dubai, a je kuɗin da yake biya musu je karatu ƙasashen waje, da private school da yake sa su, da motocin da yake sai musu, da tufafin da yake sai musu, baya sai ma iyayen shi. Haka haka kowa yake, kowa haka yake. Kudin shi mutane suna kashe iyayensu ma domin su yi gado. Ana gani wannan, kowa ya gani. Musulmi ne ko ba musulmi ba ne, wani ya fata Allah ya kashe giwa mu ci nama. Haka wani ke cewa baba ne da yake da kuɗi bai ba su, sai ce Allah ya kashe giwa mu ci nama. Kowa an san haka ne, kowa kusan ya san wannan. An sha kama kes mutum ya kashe ubanai domin ya ci gado, amma baka taba gani ba a tarihi, ba taba yi ko musulmi ko kahiri wanda ya kashe ɗa ne domin ya ci gado ba. Shi ɗa mutum ya so ya tsaya nan da abi ne ko bai bani, sai da tsananin mutum yake son ɗa ne saɓanin mahaifi. Duk na kawo shi ne domin in barar da cewa in uba ya haɗu da ɗa, ɗa ake ba baƙi, domin shine aula rajulin zakar. Don haka ina fatan mun fahimci wannan hadisin gurgudun irin fahimtar da za mu yi mai a matsayin mu na waɗanda suka fara. Insha Allah nan gaba da ma wannan a fara daga tushe ne, daga nan ya aza daga tushe an tafi insha Allah. Yau dai ko abin da ka sani kawai akwai masu gado kala shidda ne abubuwan da aka gado, sannan ya rage an ba wannan ɗaya bisa kaza, to namiji mafi kusanci aka ba, kawai shi nake so ka fahimta a cikin wannan hadisin. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun, hadithun hasanun sahih. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.